الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة منه وبركاته. إخوتي الأكارم والأفاضل والأماجد، yau rana ce ta 16 da fara azumin Ramadan mai albarka. Hawa dai an riga an ƙure, sai gangara. To kamar da na faɗa jiya, an ce idan Ramadan ya kama hanyar ƙarewa, to kuma ku ƙara jajircewa, ku ƙara himma, kar a yi ragwanci da yawan bacci. Allah ya ga jajircewa daga gare mu, da yin ƙwanji, da yin ta maza, da nuna da gaske muke. Daga wata mai cike da albarka, ana ninninka ladaddaki, ana ɗaɗɗaure baƙaƙen aljannu, to bai kamata kuma a ganmu muna da rauni ba. 16 ga Ramadan kamar da muka ji, kuma 26 ga watan Bature, watan Maris 2024. Tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ya ƙara imani.
Wa iyyakum.
Malam, ta ce ni ce al'ada ta ta zo mani kafin ketowar alfijir. To bayan an yi sahur zuwa hantsi sai ta ɗauke. To malam, ya azumin wannan ranar, ko zan ci gaba da salloli?
To idan jinin al'ada ya zo ma mace kafin hudowar alfijir, ku lura kafin. To shikenan, kaga ya zo mata kafin hudowar alfijir, kenan ba ta da azumin da za ta yi, don ya riga ya zo mata. Tunda in dai jini ya zo, ba maganar sallah, ba magana azumi, ba maganar kwanciya da miji misali. To ya za ta yi? Shikenan, ki ci gaba da zamanki a matsayinki na mai kame baki, ba za ki yi azumi ba. Amma adadin kwanakin da kika sha, ki yi lissafinsa. Idan azumin Ramadan ya wuce, kwanakin da kika sha sai ki rama. Ko ba haka ba ne? Abin da ya kamata kenan, sai ki rama adadin kwanakin da kika san kin sha. Yau dab da sahur ko misali sai jinin ya zo. Ba magana ma ki sahur, kada ki ci abin, don kin san washe gari ba za ki azumi. Jinin ya miki kwana 3, shikin za ki kwana 3 ba ki azumi. Amma za ki rama azumin banda mai, banda sallah. Suka ce alaiha qada'u sawmi duna salati. Za ta rama azumi amma banda sallah. Na fata tambayar ke. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ce malam, Allah ya saka da alkhairi.
Wa iyyakum.
Allah ya ja kwana. Ya ce malam, mu ne muke karɓar kaya daga kamfani, kuma kamfani yana ba mu farashi wanda za mu sayar a kasuwa da abin da za mu samu a kai. Ya ce to malam, idan muka ƙetare farashin da kamfani ya ba mu, yaya wannan abin da muka samu sama da?
Wannan ta fuska biyu ne. Fuska biyu ake iya kallon wannan matsalar. Kamfani ya ce ga waɗannan blouses na mata ko shimi ko kayayyaki na da yawa. Kowane ɗaya mun ba ku su akan naira 10,000. Mu abin da muke so ku kawo mana kenan. Amma ba su ce da kai kar ka ƙara ba. Ba mu yadda ka ƙara ko kwabo ba a kai. Haka za ka sayar. Ladan aikinka in ka za a biya ka. To anan kuma ka yadda, to ba za ka wuce haka ba. Domin ka yadda. Saboda hadisi na cewa almuslimuna ala shurutihim. Duk musulmi su yi aiki da sharaɗin da suka gindaya wa kansu. Amma sai suka ce, kun ji kashi na farko. Kashi na biyu, ga kayayyakin nan, wannan spikun mun baka kowace speaker akan naira 3,000. Amma ganin damanka ne in ka ƙara. To nan an baka lasisi, an baka green light, koriyar fitila.
Tunda kai kuma Allah ya sa ka san kasuwa, wani zai iya zuwa ma 3,000 nan ya je sai 6,000 6,000. To abin da ake tsoro a irin zaɓi na biyun nan, kada wani ya je wato ya haukata farashi ya tashi sama. 3,000 aka ce, sai shi 10,000 ne kuɗin abin. Wasu suna haka ai, saboda sun san in ka tashi tayawa dole ka zo daidai gaba. Abin da kuka ce to Alhaji 10,000 ne, kai kuma sai ka ce to da Allah ko za ka wani 7,000. Eh to ya za a yi, amma saboda kai ne kawo. Haka suke yi, wai saboda kai ne, kuma kowa a wurin saboda shi ne. Okon kuma sai ce na because you are my friend. Ba gaskiya cikin lamarinsu da yawa daga cikinsu. Shi yasa hadisi ke cewa masu ciniki in suka yi gaskiya ba su yi nuku-nuku ba, buri ka fi bai ihima, za a sanya albarka cikin cinikinsu. Wa in katama, in suka yi nuku-nuku, muhiqat barakatu, sai Allah ya shafi albarkar cinikin nasu. Saboda haka waɗanda ke ɗaukan kaya su je su sayar, in dai kamfani ko mai kaya gindaya maka farashi kuma a biya ka kaza, to ka tsaya kan haka ɗin kawai, shi fi alkhairi. Amma babu laifi ka ce wani kayan nan fa ni ina ganin idan muka ƙara mai saya ɗin ba mu cutar da shi ba, sai to shi kenan ka ƙara mana. Dama sukan ce kasuwa ai sirri ce, ji wasu masu magana. Da fata an fahimci wannan amsa ɗin. An fahimta ko? To ƙarƙashin wannan zan tunatar da mu hadisin da ina jin na faɗe shi, ban sani ko a nan ne ko kafin azumi. Hadisin Shaqiq ibn Salama a cikin Sahih Muslim. Shi Shaqiq ibn Salama bayan yayi sallar asubahi sai ya kai ziyara gidan Sayyiduna Abdullahi dan Mas'ud. Kila kuna tana hadisi. Da ya je sai ya sallama, sai wata yarinya gidan ɗan Mas'ud ta fito. Ta ce mai gida ya ce ku shigo. Amma duk da haka Shaqiq ibn Salama bai shigo bai dan tsaya ta kuma. Dan Mas'ud ya ce ba an ce ku shigo, wa qad udhina lakum fadkhulu. Sai ce ka yi haƙuri, ai na ɗauka iyalanka na bacci ne a yanzu, dan kar na shigo na takura musu. Wannan magana sai ta sosa zuciyar dan Mas'ud. Sai ce a atadhunnu bi ahli ibn ummi abdin ghafla, ka ɗauka iyalaina rafkananu ne ka ce bacci bayan asbahi yanzu nan? Sai janyo hadithin da ke cewa Allahumma barik fi ummati fi bukuriha, Allah ka sanya albarka ga al'ummata a sanyin safiyat. To wannan yasa ɗaya daga cikin masu ruwa hadisin shi da asubahi baya yadda ya kulle shago, ina fitowa yake. To wannan ciwon ko yana tare da mu ‘yan kasuwa, musamman Hausawa Fulani. Je ka misali kasuwar Tarauniya ko Hotoro, duk wata kasuwa kewaye da mu, Sabon Gari, in dai mu ne ba ma fitowa sai 11 tuku. Haka ne ko ba ka ba? Kuma volume na kasuwanci da ake yi da safe wallahi yana da yawa. Je ka kudu, kamar sun san wannan hadisin ne suna aiki da shi. Da wahala ka je ka ga sun kulle shagon. Je ka ko Sabon Gari. Mu kuma muna ta girman bacci da mishari a lokacin. Har Ramadan ɗin nan ya zama lokacin yayin bacci. Yawancinmu bayan asubahi duk koma muke mai ta bacci. Ba daidai ba ne ɗan uwa. Ni ban ce da kai ka yi bacci da safe haram ba ne, lalala abin da nake cewa kada wannan ya zama halin kar mu ka zama kumama. Kun san kumama? Rago mai ganda. Ɗan Mas'ud baya tashi. Kawai bai saurari, ya ci gaba da subhanallah. Can ya ce da yarinya, je ki duba rana ta huɗu, ba ta ci gaba. Sai ya ci gaba da tasbihi. Sai da rana ta huɗu ya ce to shi, sannan ya saurare su. Abdullahi dan Abbas ya kasance in ya ga ɗan shi na bacci bayan asuba ya ce qum atanam waqt albaraka, lokacin da Allah ke kasafin sauka albarka. To me yasa mu muka mai da wannan jiki ne? Amma akwai lokacin da bacci ai dole ne kai ai ka gaji jiya tikis likis, wa zai hana ka bacci? Abinda ake nufi ya zama halinka.
Sai ka ga misali kamar da na faɗa, ana sallah asubahi, Allah Allah muke, sai a ja bargo a ci gaba da barci. Kyansa bayan asubahi ka hana ido bacci, karanta Qur'ani, ka yi azkar da suka tabbata a sunna har rana ta huɗu. Lada ne ba na wasa ba. In kasuwanci ne a buɗe. Shagunan da kuka kulle sai bayan ƙarfe 11, a daidai lokacin da yara ke zuwa makaranta, kai je ka sayo mana Lipton, je ka sayo suga, je ka sayo biredi. Waɗannan kasuwancin da muke renawa ciniki ne mai yawa. To sai ka iske wasu ƙabilun abokanan za mu in suka kalle mu sai su ringa buɗe shagon daidai lokacin, ku yi ta bacci suna kwashe kuɗin ku. Sannan ku zo ku ce an mamaye ku, bayan ku ka bari bacci mamaye ku. Kuma manci ne da ragwanci da ya shafi Bahaushe. In kasuwan mu ku canza wannan halin don Allah. Akwai masu ƙoƙari, akwai wani yaro da kullum bana manta shi a nan kasuwar Tarauni. In ta kama nakan je da kaina da sassafe, 6 ya buɗe shago, 7, saboda abin da ake na hada-hadar kasuwanci a lokacin albarka. Na faɗi wannan saboda wancan hadisin yana nan. Allah ka sanya albarka fi baku, da haka annabi ba sanya albarka cikin sanyin safin hada-hadar al'ummata. To ka cafke wannan alkhairi. Haka matasa ina kira gare ku, in kun buɗe shaguna ku dinga buɗewa ana asbahi, ko ba yi ciniki ba, a'a ka samu albarkacin wannan addu'a ne. Shi wancan da ya buɗe yana kafiri, bai san ma da hadisin annabin ka ba, bai ma imani da annabin ba, amma yana aiki da hadisin kuma ya samu kuɗin. Kai sai ka samu biyu, ka samu ladan addu'ar annabi sannan kuma ka samu riba. Na shigo da wannan ne saboda tambayar ta shafi kasuwanci. Allah ya samu dace. Kuna ka su'al?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Ya sa a gama lafiya. Yake cewa malam, mutum ne ya yi sanadin mutuwar mutum sama da biyu wajen azumin kafara ko biyan diya, ya shari'a ta tsara?
Gaskiya wannan matsala ba zan ba ku amsa ba, ko ba ku ne ba shi zuwa gobe, saboda malamai sun yi sukuwa akan matsala. Zan buƙaci in sake tantance matsayin da tafi kyau. Ai haƙuri, Allah kai mu gobe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Malam, uwa yake cewa sakamakon rasuwar mahaifiyarsa sai ya taso a wajen kakarsa, mahaifiyar mahaifiyarsa. Ya ce to yanzu ya girma kuma yana da abin hannunsa. Ya ce amma ya fi jin tausayin wannan kaka tasa da ta riƙe shi sama da mahaifinsa, kuma ta fi amfanar shi a dukiya. Yake cewa to malam, wannan daidai ne a shari'a?
A ita ƙauna ai halitta ce wadda takan ɗarsu ta dasu a zuci. Kai kanka bayan da za ka yi da ita. Ko Hassan da Husaini ka haifa, kaga dai yayanka ne, sai ka ji kamar ka fi son wani sama da wani. Wannan halitta ce ta Ubangiji. Ɗayan kila ka ba shi hadda Ƙur'ani ya yi ƙoƙari ya kawo sama da wannan misali. Matan ka biyu sai ka karkata zuwa ga wanci. To ba wannan karkatar ne Allah ya hana ba. Karkata shine ka bambanta tsakaninsu a ci da sha. Amma karkatan kana son wanci sama, wannan abu ne natural bayan da za ka yi. Saboda zuciya baka mallake ta ba. Ma summiyal insanu illa li nafsihi wala alqalbu illa annahu yataqallabu. Wai an kira zuciya qalbu li taqallubi saboda jujjuyawan shi. Dan haka sannan daɗin daɗawa ta kyautata maka. A ɗabi'ar mutum duk wanda ya kyauta maka za ka so shi. Malamanmu suna cewa al-insan Abdul ihsan. Shi mutum bawan kyautayi ne. Kyautata wa mutane da abin da kake da shi. Yanzu ko da watan azumin nan ne, ba wannan abin da kake da shi, ba wannan abin da kake da shi, ba shi lemu. Ka yi ihsani, ahsin ila nas tasta'bid qulubahum la tala kin da ba nata ba ne na wani ne, na mahaifinka misali. Mahaifinka shine kai tsaye, shi mahaifinka kuma ita ce kai tsaye din shi. Komai daki daki daki. Na fata an fahimce ni ko? Saboda idan soyayyen bata kai ka ga kauce hanya ba, Allah ba asabi, Allah ka sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi.
Wa iyyakum.
Malam, jiya ka ambaci Sunayen sahabbai guda huɗu wanda ka ce su ne jigon kafuwar musulunci, kuma ka ƙara da guda shida. Ya ce malam muna roƙo don Allah a maimaita mana.
To, farko dai annabi shine kan gaba sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai mutum uku, sayyidina Abubakar, Nana Khadija, sai kuma Sayyidina Ali. To dangane da wannan ƙunshi sahabbai uku da annabi na sallallahu alaihi wasallam, wasu na ganin ai akwai Bilal ai, amma sai suka kasa abin suka ce in dai kana maganar manya ne masu shekaru, sayyidina Abubakar shine na farko. In kana maganar mata ne to Khadija. In kuma sahun yara ne, Sayyidina Ali yana shekara 8 a lokaci. In kuma sahun bayi ne, sayyidina Bilal. Haka dai kashin, amma kunshin su ne wannan guda huɗu, kun ce uku tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, huɗu kenan. To sayyidina Abubakar na gaya muku shi dama kun san fitaccen ɗan kasuwa ne. Mutum ne suka ce mai tsayi, mai wushirya, mai kyawun halittar fuska, kuma ba mai ainihin kauri ba ne, amma mai dukiya ne. A jahiliya bai bauta magunki ba. Abubakar da Siddiq ana kiransa Atiq, ana kiransa Al'atqa, ana kiransa As-Sahibu, ana kiransa kuma As-Siddiq, kuma ana kiransa Al-Awwahu. Title guda biyar duk shi kadai. To shine sai to sai na Usman abokin shi ne. Ce Usman zo mana. Mu bar wannan bautan gunkin da kuke, ku bari ga gaskiya ta zo. Ga annabin da Allah ya aiko mu duk duniya, maza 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 mu rungume shi, yana kira zuwa ga abauta ma Allah shi kadai. Sai ce waye wannan? Sai ce Muhammad bin Abdullah. Sai ce a'a, ai ko ban san shi ba face mutum ne mai gaskiya. Sai na Usman ba wani jan jaye musulunta. Kaji Zunnurain. To sai na Abubakar ya sake gaya ma wani Usman din, sunan shi Usman ibn Maz'un. Shi wannan ibn Maz'un din fa ya rasu kafin annabi ya rasu. Wata mace ta ce ta Usman dan Maz'un dan aljanna ne ka. Annabi ya ce wa ya gaya miki? Ta ce ya Rasulullah, ai na ga manzon ka ne. Ce bari in gaya miki, kin ga ni ne annabin Allah, ban san ya Allah zai da ni ba. Wannan kawai a buɗe ƙofar kar ai malla shishige ne kawai. Ba ka ba su masu abu sallallahu alaihi wasallam. Amma dole kai ma Allah tawadu'u, kar ka dinga wani hura hanci, ai kullun sai na nafila raka, to kuma sai me? La. Na biyu kuma sai kira Abu Talha da kuma Az-Zubair ibn al-Awwam da kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas. Biyar kenan, da Abdurrahman dan Auf. Ku kawo su. Na farko, na biyu, na uku. Ukun nan plus the Prophet, huɗu kenan sallallahu alaihi. To ragowar shida din, waɗannan guda 10 su ne kunshin farko. Ragowar shidan wane ce? Uthman ibn Affan da kuma Uthman ibn Maz'un. Na uku bin Auf, sai kuma wa? Sa'ad, sai Abu Talha, Zubair. Waɗannan su ne za ka ce wato wasabiqun al-awwalun, ‘yan zubin farko kenan, sun suka ga abin da ya faru. Kun gane? Amma bari gaya muku wani abu a gurguje. Da tafiya ta tafiya, malam kafar maka suka ga kai da wannan fa ta ki tsayawa, sai suka kira mitin na gaggawa. Wannan ya ce kaza, ɗayansu ya ce mutumin nan fa manzalla kenan, ba abin da ba mu shi ba, mun tilasta mabiyan sun yi ƙaura sun tafi Habasha, amma ƙaruwa suke yi. Mun ɗora mishi tumbin raƙumi ko taguwa mai ɗauyi a baya, amma bai sa ya bar wannan kiran ba. Mu dai dabara mu ta ƙare. To sai ɗayansu ya ce ina ba ku shawara, Ku nemi manya-manyan Ƙuraishawa da ake jin maganarsu su je su yi mai magana, su tunkare. Suka je, to nawa ne muka tura? Sai ce ku sake ne. To wa za a tura? Kun san suka tura? Sai suka samu wani tsoho ɗan shekara 100, sunan shi Hussein. Hussein a mahaifin Imran ibn Hussein. Shi ba cikin kabilar Babanu Hashim ne, amma cikin Qurayshan Makka ne. Saraka sai ya je wurin shi. Da ya je gun Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ɗan shi Imran ibn Hussein sai ce, ya Rasulullah, ga babana ya taho, maƙiyin Allah ne. Domin shi Hussein, kullum Hussein ɗin ba da sinu ba ne, da sad ne, sad, Imran ibn Hussein. Sai ce, ai da awar Muhammad ta ɓata min ɗana, yanzu Imran ma ba ma ga maciji da shi. Saboda sai ce, ya ce, ya Rasulullah, ga babana tafi. Saboda haka sai ya juya baya, kawai baya so ya kalli uban, ya juya mai baya. Saboda haka shi Hussein bai san cewa ɗan shi ma na cikin wannan majalisin manzon Allah. Ya Muhammad, haka ce da manzon Allah, kakanka Abdul Muttalib ai ya fi ka, saboda bai kawo al'ummarsa abin da ka kawo ba. Yace to ai ko ka san a shirka ya mutu? Haka annabi ya gaya mai. Me kace shi? Abin da na gaya maka. Shi to bari tambaye ka, yanzu kai Hussein a shekaru kana bauta ma alloli nawa? Yace bakwai nake bauta. Bakwai, shida a ƙar ɗaya wanda ke sama. Yace to idan bala'i ya taso maka wa kake kaiwa? Ko ka ce na saman mana. Yace to kai wani irin hankali ne ke gare ka? Ka bar shi da nan tunda shirme ne, ba sa maka maganin komai, ka riƙe wancan na saman ɗin. A taƙaice dai Hussein dole sai da ya musulunta. Har suka ce ba daɗe ba da zai bar ya ce ya rasu, da yana ya Muhammad, ya kuma yana ya Rasulullah. Gaya min me zan ce. Sai ce ka dinga faɗin cewa Allahumma alhimni rushdi wa a'idni sharra nafsi. Kuma ku riƙe wannan addu'a. Ya Ubangiji, ka kinsa min sanin shiriya, ka tseratar da ni daga sharrin zuciyata. Ai da ya koma gun Qurayshawa suka ga ya dawo musu da fuskar da ba da ita ya tafi ba. Haka aka sha wannan wahala. Na shigo muku da wannan ƙari kan tambayar da kuka yi, da fata kun riƙe adadin waɗannan ƙunshin farko ɗin, waɗanda su ne musulunci ya ya bazama duniya, ta yadda a yau musulmin duniya yawan mu adadin mu ƙaruwa yake. Wato masha Allah, Allah ka haƙaƙa imanin. خلاص اقرأ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده.
Na'am.
ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Aya ta 61 Da biyu, ayoyi guda uku. Wa huwa alladhi yatawaffakum, Allah shine wanda yatawaffakum, yake karɓar rayuwarku, shine tawaffakum. Kalmar tawaffa ta zo a wurare da yawa. Misali, Allah yana cewa qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un, sura 32 aya 11. Gaya musu mala'ikan mutuwa shine yatawaffakum. A cikin sura ta 5 aya 117, 117, ya ce falamma tawaffaita ne kunta antar raqiba alaihim. Ya Allah, lokacin da ka cika ka karɓi raina, ka ga amfani da tawaffa. A cikin sura 39 aya 42 ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fa yumsiku allati qada ala mautiha. Allah shine wanda ya tawaffal anfusa, yake karɓar rawuka hina mautiha, lokacin mutuwarta, adadin zaman rai a gangan jiki ya ƙare. Saboda duk mutum da ka gani yana da gangan jiki, wannan unguwa da ake kira jiki, sai a ce rai zauna a unguwan nan na kwanaki kaza, shekaru kaza. Yau da gobe idan adadin ya ƙara to fita, sace mutum ya mutu. Rai je ka ga sakamakon abin da jiki ya yi, la ilaha illallah. Amma shi jiki ya koma gun uwashi ƙasa, saboda minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha. Haka suka ce mutum mutu ake nufi, in ji Bahaushe. Mutum na nufin mutu. To kaga yani ya tawaffa ke lokacin mutum. Shi yasa ya ce a cikin wannan aya Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Haka kuma Allah shi ke karɓar rai a cikin bacci. Ashe bacci mutuwa ne. Mutuwa iri biyu ce. Akwai mutuwar da in an tafi ba ta ba farkawa, akwai ƙaramar mutuwa. Shi yasa lokacin bacci muke cewa bismika Allahumma amutu. Ashe mutuwa za ka yi ƙwarai kuwa. Kuma in ka farka sai ka ci Allah zai ahyana ba'da ma amatana. Ashe bacci mutuwa ne. Domin haka Allah ya faɗa cikin suratu yani Az-Zumar da na gaya muku, wanda tana da alaka da wannan kalma din. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati, sai ce fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu ila ajalin musamma inna fi dhalika lakum yatafakkaru. Allah shi ke karɓar rai lokacin mutuwa, haka kuma lokacin bacci. Amma wanda lokacin ta yi sai riƙe ta, daga bacci sai tafi, shine allati qada ala maut. Amma wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, wanda ke da sauran numfashi sai farka ya mai ka'a da sauran lokaci ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci. Kaga duk yi amfani da kalma mai ya tawaffa a wuraren nan, a wannan wuri da wuraren da na baku misali. Falan ma tawaffaita ne, in ji annabi sa, lokacin da ka karɓi raina. Bahaushe in ya ce ai wani ya yi wafati, me yake nufi? Ya rasu. Kuma har kullum akan so ka yi amfani da lafazi mai daɗin ji, ce ya rasu. Wasu kan ce ai ya zan babu. Akwai Hausan da ke faɗin haka, ai wane ya zan babu, ma'ana ya rasu kenan. Raftun? To Allah shine wanda ya tawaffakum bil laili, cikin dare sai karɓi rayuwarku a dalilin bacci. Kenan wai ya tawaffakum a nan ba na nufin mutuwa babban ba ne, bacci ake nufi. Sannan kuma wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, Allah ya san ma jarahtum ay ma fa'altum. Allah ya san abin da kuke aikatawa da rana, daren fa duk ya sani jalla jalaluhu. Thumma yab'athukum fi, sai Allah ya tashe ku fi cikin yini dan kazar kazar. Wajen nahara ma'asha, kai kawon neman abin kaiwa baki.
Li yuqda ajalun musamma, Allah zai tashe ku da rana da yini saboda a hukunta wani ajali na musamman, shine ku ci gaba da kai kawo har lokacin mutuwa, shine ajalin musamman. Thumma ilaihi marji'ukum, sannan makomarku ilaihi zuwa ga Allah ne. Thumma yunabbi'ukum, sannan ya labarta muku, ya gaya muku bima kuntum ta'malun, abin da kuka kasance kuke aikatawa. To malam, ka kalli wannan abu, kullum fa ka muke, dole sai ka yi bacci, kuma bacci ba zai yi ka ce ka fi ƙarfin shi ba, la, ya fi ƙarfin ka. Wani alkhairi ne bacci. Wani malami yake cewa shi duk ɓarawo ba a san shi, banda ɓarawo ɗaya. Wanne ne? Bacci. Ba ɓarawo ba ne? Sai ga mala ya sace ka, to ka ce ba ka san shi. Shi ya sa shari'a ta hana misali mutum ya yi tafiya shi kaɗai, musamman a wannan zamanin. Ka ɗauki mota, ka sukwani mota zuwa Sokoto, Maiduguri, Lagos, kai kaɗai. Akwai yiwuwar bacci ya kuma maka farmaki. Na malamai suka ce bacci rafkana ce da take kai ma zuciya hari, kai baka san lokacin yo sai ka je ka aje shi. Sai aka ce kar ka yi tafiya kai kaɗai. Ya kamata mu san da wannan. Ko ɗan rakiya ka riƙe shi, in za ka kauce sai tashe ka. Allah ka samu dace. Ka karanta aya ta biyu? Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah shine al-qahiru. Menene daga al-qahru ne? Kalman al-qahiru so biyu ta zuwa Qur'ani. Wannan wurin wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Ko Allah shine mai rinjaye sama da bayinsa. Wa huwa al-qahir wa huwa al-hakim wa huwa al-aziz al-hakim. A nuri tun cikin aya ta 18 wuri biyu, al-qahiru mai rinjaye ko kuma al-qahharu. Ya halatta ka sama yaro suna Abdul Qahir, kuma ka iya sama ɗanka suna Abdul Qahhar. In mace ce Amatul Qahir da kuma Amatul Qahhar, ma'ana bawan sarki mai ƙarfin rinjaye, shine Al-Qahhar. To Allah shine mai rinjaye fawqa ibadihi, a birbishin bayin shi. Wa yursilu alaikum hafazatan, Allah shike aiko muku hafaza. Al-hafaza, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Allah shike aiko muku masu tsaro a kanku. Yanzu muka kwanta muna bacci, hanci a buɗe, bakin kasan halittan da za ta kawo maka hari, amma saboda kana da hafaza, mala'iku sai su kore ta. Eh, Allah ne ke karewa. Kuma za ka sha mamaki inda mutum zai shekara yana bacci bai farka ba, ba ka ganin kwari sun cika bakin shi, muddin yana dare. Amma yana mutuwa, ka bar gawan ka bashi duka duka ainihin awa, sai ga sun zo. A'udhu billahi, wa ya kawo su? La ilaha illallah. Ko ku lura ba ne? Sai ga kudaje kuma. Shi yasa saboda mutunta gawar dan adam a kai shi kabari. Yace thumma amatahu fa aqbarahu. Allah shine ya kashe mutum ya kuma kabarantar da shi. Sha'anin Allah sai shi. Mutum zai kwanta ba wani kuda, ba kowa, in ba kuda mai fitina da za ka kore shi ba. Amma mutum na mutuwa, waye ma dabbobin nan signal ku zo ga mutum ya mutu, waye ga ya musu? La ilaha illallah. Sai su mamaye gawa. To da yake dan adam yana da girma, sashi rami an mutunta shi. Yana daga cikin ajaib na Ubangiji. Haka wani abu mamaki na Ubangiji azza wajal, ai suna da yawa ai. Ayoyin Allah na da yawa. Yanzu teku, inda zaka jefa kwandala a teku, yaya? Nutsewa ko a sama? To amma kuma ga jirgin ruwa cike da kaya da kwandalaye na miliyan 1, kuma bai nutse ba. Kaif? Hadha khalqullah. Sun haka sha'anin Ubangiji in kana kallo, aka ce ka dinga la'akari da abu mamaki na Allah, ba shi kan zatin shi ba, sai ka bata. Sai ka sallama ka ce Allah fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ina.
Saboda Allah shi ke aiko muku hafaza hatta idza ja'adakum, hatta har lokacin da mutuwa in ta zai ke ma ɗayanku, shine hatta idza ja'a ahadakumul maut. Kuna nan har mutuwa ta zo. Ashe ita ke zuwa, ba mu ke zuwa gare ta. In dan ta muna ai ba za mu je ba, ba za ka je ba, amma za ta zo. Domin Allah ya ce hatta idan mutuwa in ta zo ma ɗayanku, me ke faruwa? Tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Nan take manzannin malam sai su ɗauki ran shi. Wa hum su mala'ikun la yufarritun, ba sa yin sanya, ba sa sakaci sam. Mutuwa in ta zo ba magana da Allah mala'ika ya haƙuri ta kuma barin jin gana, abadan abadan. Allah ka ba mu sa'an zuwa. Aya ta gaba, thumma ruddu ila Allah mawlahumul haqq. Daga nan bayan mutuwa sai a mayar da su, ruddu kenan. Duk wanda kaga aka ɗauki za ka kai shi rami, to wannan aya ce, ruddu kenan, za a mayar da shi ila Allah, zuwa ga Allah, maulahumul haqq, ubangijinsu na gaskiya. Yau an mai da mutane da yawa, ba sai ka sani ba, a ƙa'ida ne, za a mai da kai, za a mai da za a mai da mu. To wannan ranar ce ake so mu yi aiki haikan wurjanjan. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullah. An gane ko? Sannan sai a mayar da su zuwa ga maulahumul haqq, abin bautansu na gaskiya. Ala, ku tsaya, ala faɗakin kaji, ala ku mai da hankalin. Malamai suna cewa ala harfu tambayi, harfi na jan hankali da faɗakarwa. Ku tsaya, lauhul hukumu, hukunci na Allah ne, shi ke yanda yake so. Wa huwa asra'ul hasibin, Allah shine mafi gaggawan yanke hukunci. Duk mai iya lissafi yayi fashin baki ya fitar da raskwana, to Allah shine asra'u, mafi saurin fayyace hukunci daki-daki, kuma hukuncin shi ne daidai. Shiri ba na Allah ba, shiri rita, in ji Bahaushe. Aya ta gaba.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية.
Na'am.
لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Qul, ka ce musu ya Rasulullah, man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahr tad'unahu tadarruan wa khufyatan. Gaya musu wane ne zai iya ceto ku, yunajjikum, waye isa ya ceto ku min dhulumatil barri, cikin duhunnai, duhu duhu na filin Allah ta'ala. Duk wanda kaga yana wani takama saboda kayan da ya sa ko kaza kaza ko mukamin shi, ka bar shi, bai shiga jeji mai duhu ba ne. Yana cikin kungurmin jeji ga kukan zaki da kora, yau ai kayan ma ya zama nauyi gare shi wallahi. To shine Allah ke cewa wane ne ya isa ya kwato ku daga hadarin duhu duhu na dare? Kai ka san cikin duhu akwai halittun Ubangiji. Shi yasa aka ce ka roƙi Allah, ka ce wa min sharri ghasiqin idha, in ka ce ghasiqin shine dare in ya duhunta. Ya Allah, ina neman tsarin dare idan yayi duhu ya duhunta. Ku ga ya musu wane ne ke iya tsamar da ku, ya ceto ku, na'am, daga duhunnai irin na sarari, wal bahar, da kuma duhunnai irin na teku. Wane ne? Tad'una, gashi nan kuna roƙon Allah, tadarruan, kuna kankar da kai, ya Allah, ya Allah, tadarruan. Duk tsiyar mutum ko ya ce Allah babu shi, in ya gaba kuma sai ce oh God, wani God ɗin ku ba ka ce babu shi ba? Kuma idan mutum bai bauta ma Allah ba, ya bauta ma wani ai. Wani kafir ya ce shi fa Allah shi ne Mr. Park Chung Hee. Park Chung Hee shi ne Allahnka?
Amma dai gaba la ce, "Oh my God, ina Park Chung Hee kuma?" To misali, ashe kawai mutum taurin kai ne na shirme kawai. To mumini da daɗi da rashin daɗi kullum mukan ce alhamdulillah ala kulli hal, a kowane yanayi. Saboda haka kuna roƙon shi wajen ƙasƙantar da wa khufyatan, kuma a ɓoye a ciki kuna cewa la in anjana min hadhihi, in dai Allah ya ceto mu daga wannan bala'i da muke ciki, mun yi alkawari lanakunanna min ash-shakirin, wallahi za mu kasance cikin masu godiya. Wannan ɗabi'ar ɗan adam ke. Ko ɗalibi ne jarabawa ta gara shi, shi Allah ka taimake ni, in na samu na ci zan yi nafila raka'a biyu misali, kuma yi jarabawa sai ga ya manci, ya manci, sai fara tunanin ai saboda yayi revision ne, yayi bita, yayi TDB till daybreak, ya kasa bacci, ya sha Nescafe don kare bacci. Ya miskin, wannan kyauta ce daga Ubangiji. Likita ƙwararre ya yi aiki kuma baka ce wa aikinka ya yi kyau. To madadin ya tuna Allah sai fara tunanin ƙwarewar shi. To ɗabi'ar ɗan adam ne misali. Yi ƙoƙari ka fita daga iyawar ka bar ma Allah. Kuma wannan ba zai hana ayaba maka ba. Sai a yabe ka ka riƙe tauhidi, kuma a yabe ka dan ka nuna ƙwarewar abin da Allah ta'ala ya baka. Suka ce in Allah ya cece mu daga wannan bala'in za mu kasance cikin masu godiya. Shin sun cika alkawarin? Qul.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم.
Qul la yunajjikum ku.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Jamil. Qul, gaya musu, Allahu, Allah ta'ala, yunajjikum, shine da yake tsamar da ku ya ceto ku min ha daga wannan balahirar da kuke ciki. Ba ma wannan ba, wa min kulli karbin, duk wani irin bakin ciki ba mai iya kwatar ka sai Allah. Sha depressant, ƙwayoyi na sa bacci ko don ka samu kwanciyar hankali, zai wuce, bakin cikin nan. Amma inda za ka rungumi zikiri da ya tabbata, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala tatma'innu qulub, ka ambaci Allah, ka samu dama ɗauki Qur'ani kai karatu, kai karatu. Yace idza kunta fi hammin wa ghammin wa karbatin faqra kitab Allah tanju min al-ham. Gana cikin kunci, karanta littafin Allah da tajwidi da iyawa, musamman kana fahimtar me Qur'anin ke cewa, sai ka duk damar duniya ta tafi ta barka misali. Amma ka gama da damuwa baka koma zuwa ga Allah ba, ka je gun boka mai kana ƙara maka kanka bala'i. Ba abin da boka zai iya maka, shi kan shi ta kan shi ba musulmi ba ne ba, da kazanta ka je wurin shi musulmi, a'udhu billah. Gaya musu Allah shine yunajjikum, ke ceto ku min daga tashin, wa min kulli karbin, daga kowane irin bakin ciki, shine kulli karbin. Thumma antum, sannan ko ɗin nan, tushrikun, ku dinga yin shirka ku. Shine misalin da muka bayar. Sai aya ta gaba, qul huwal qadir.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Qul, ka faɗi, huwal qadir, Allah shine al-qadir. Aga al-qadir, al-qahir, al-malik, ma'auninsu fa'il, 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 fa'il. Akwai al-qadir, ar-rahim, as-sami' al-basir, wannan ma'aunin shi kuma fa'il, fa'il, fa'il. Arabtu?
Akwai kuma fa'al Ghaffar, akwai fa'ul Ghafur. Arabiya kenan. Ka ce da su Allah shine alqadiru, mai iko. Ya halatta ka sanya da suna Abdul Qadir ko Abdul Qadir, bawan Ubangiji mai iko. Ya halatta kuma ka ce Abdul Qadir. Na Al-Qadir, wato in ka ce Qadir is more powerful than Qadir, mai yawan iko Qadir, Qadir mai iko, duk ya halatta. Kuma Muqtadir suna Allah, Abdul Muqtadir, Allah mai nuna ƙwarewa da gwaninta a kowane lokaci. Arabtum? Suna ka Allah shine alqadiru mai iko ala an yab'atha alaikum azab min fawqikum aw min tahti arjulikum. Allah yana da iko ya aiko muku da azaba ta saman ku, aw ko kuma min tahti ta kasan ku. Ha, yo ai ya aiko da ruwan tufana zamanin annabi ta ƙarƙashin ƙasar ruwan ke taɓa bugowa. Ko? Kamar da Allah ya gudanar da ruwa a saman Fir'auna, ya nutse ruwan ya bi ta kanshi misali. Allah mai iko ne ya aiko da azaba a kanku, Allah ka tsare mu, ta samanku, haka kuma ta ƙasar, wato ƙarƙashin ƙafafunku. Au ko kuma yalbisakum shi'a, Allah ya haifar da hargitsi tsakaninku, shi'a wancan jama'a da wancan jama'a misali. Ku dinga ƙin son juna, ku dinga gaba da juna saboda kun saki hanyar Allah. Yana daga cikin abin da ke kawo al'umma rashin samun abin da ke cewa cohesion, haɗuwa, in aka sa son zuciya. Yalbisakum shi'a, na fata an gane ko? Wa yudhiqa ba'dukum ba'dakum ba'sa, Allah ya dandana masashin ku masifar sashi. Tsakanin kabila ɗaya, unguwa ɗaya, ana ta yaƙe-yaƙe, ta kashe-kashe. Shi ne ma'anar magana. Inda za mu daddara mu koma mu rungumi Allah shi kaɗai wahdahu la sharika lahu, ko mu cikin mu da muke musulmi, kasuwancinmu misali ya tsabtata, karantarwarmu ta tafi daidai, karatun ɗalibanmu a jami'a kar a samu su jarrabawa ta ci karo da lokacin sallah, nan garin musulmi ne misali. A sami inspectorate division su je kasuwanni, suwaye suke toye mudu, ina telolin da ake ba su ɗinki su rage yadi su sake ɗinka su sayar, kuma ba na su ƙwange kenan. Wannan duk misalai muke bayarwa. To sai ka iske jama'a ta tafi a miƙe daidai yadda ya kamata, da sauran misalai masu tarin yawa. Sannan jama'a su zamanto a wuri, a unguwa, suna iya tattauna matsalar da ke damunsu. Muna fuskantar tsaro a unguwa, a gari, a ƙauye, to ya za a kawo gyara? Ku sa ido kan waɗanda ke shigowa unguwa ba ku san su ba, sai sun zauna da shugabannin unguwa a tantance su. Alkhairi ne, amma duk mun saki wannan yau. Ɗaya inda zai yi tafiya ba shi da matsalar, ba shi da abinci a gida, saboda akwai communal effort, za ka yi abinci gidan shi misali. Duk mun aje wannan saboda turanci da wayewa wai sun ci ƙarfinmu a yau. Allahu akbar, Allahu musta'an wa alayhi tuqlan. Barka Allah mai iko ne, shine aw yalbisakum shi'a, wato yalbisakum shi'a, a rikirkitar da ku wannan cikin wannan, a dinga samun hayaniya saboda sakin hanyar Allah. Hayaniya ku ta haifar muku da hayaniya kenan. Wa yudhiqa ba'dakum ba'sa, mun ga mun fassara. Allah ya danna muku wato tsananin sashe kan sashe. Unzur, duba kaga kaifa nusarrifu al-ayat, yadda muke bayanin ayoyi, nusarrifu, muke yin ɗakin ɗakin ayoyinmu, la'allahum yafqahun, da fata yafqahun za su fahimta. Dan asalin kalmar fiqhu fahimta ne ko? Yafqahu qawli, ma nabqu kathiran ma taqul wa inna lanaraka fina dha'ifa. So asalin fiqhu kenan fahimta. Amma a shari'a fiqhu shine ma'rifatul ahkam al-amaliyya bi adillatiha at-tafsiliyya. In ka zo fassarar fiqhu a shari'a. Amma fiqhu a harshe kamar da fahimta, nace afaqaita, na faqait, hal fahimt, shine. To Allah na bayanin ayoyi daki daki, la'allahum yafqahu, ko.
Wasu fahimta, fahimta a ma'ana ta harshe, kuma fahimta a ma'ana ta shari'a. Hana lokaci to barka yayi ko da sauran. To bismillah, aya ta gaba.
وكذب به قومك وهو الحق. قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
Allah azza wa jal ya ce wa kadzaba bihi qaumuka wa huwa al-haq. Qul lastu alaykum biwakil. Wa kadzaba bihi qaumuka, qaumuka mutanenka ya Rasulullah. Wa kadza sun kareta wannan Qur'ani, sun kareta, gashi ka zo musu har sukan ce la tasma'u li hadha al-qur'ani wal fi la'allakum taghlibun. Ai maganin karatun Muhammad kawai ku toshe kunninku in yana yi, ku toshe, za ta shiga kunninku. Ɗaya daga cikinsu balarabin ƙauye a farko-farkon musulunci zai shigo maka, suka ce ya akhal arab ila ain? Yace zan shiga maka ne. Suka ce to in ka je maka iyyaka wa gulama bani Hashim, muna gargaɗin ka ba ka yi ba sauraron Muhammad. Sai shi wane ne wannan? Sai shi annabi ne, yana da magana mai daɗi, ka toshe kunninka, domin sukan je su yi ɗawafi. Kuma ya bi shawarar da aka bashi. Suka ce da shi ya face kara mutum ya ba magana neman mata, ni ban san neman mata ba, dama ba ruwa da wannan harka din. To ai kuma ya ce ainihin kar a sha giya. To ɗaya balarabin su ce eh to a wannan kan za a yi ta, bari in koma gida in sha na ƙoshi, shekara mai zuwa na dawo. Suka ce bai dawo ba, ya mutu. Khusran. Amma shi wannan kuwa sai ya je ya ɗauki auduga ya tattoshe kunne, wai don kada ya ji karatun annabi ko wa'azin shi. Amma lokacin da ya zo kewaye Ka'aba a inda suke ɗawafi, tsiraici suna fito, sai ji sautin ƙur'anin na keta audugar na shiga gwani. Sai ce ni ko wani irin mutum ne mai hankali, ya za a hana sauran mutum? Sai cire audugar ya faɗi abin da zai ne zai ja hankali na, ai ko sai aka ja hankali na shi. Yace inna li hadhihi alqira'a talawa, wannan ban taɓa jin wannan karatun ba. Sai ce na zo wurinka ne, jama'ar ka sun ce karan sare ka, amma na kasa kin sauran naka. A'tini ma inda me ke gare ka? Ya karanta masa Qur'ani. Sai ce wannan ba magana boka ba ne, ba sihiri ba ne, amantu billah. Kaga plan din Qurayshawan ya rushe. Kuma annabi haka ya haƙuri. To haka kai ma ya kamata ka yadda saƙon nan cikin baiwan da Allah ya maka a kowane irin yanki na duniya, da harshen da za ka iya, da uslubi. In wajen ba da kyauta ne ka ba da kyauta, in wajen ziyara ne ka kai ziyara ne, ba da littafi ka ba da littafi. Kowannen mu dole sai ya da'awa. Duk inda ka samu, a duk wata ma'aikata, yi da'awa. Kana lecturing ka ga yara 'yan mata kowace tsirara, ka ce ku ba 'yan musulmi ne, ku rufe jikinku. Ai ba kun zo boko ku samu kwali ba ne kawai, kuna neman kwalin lahira ne ko misali. Kaga ce a wannan ba ai na duniya ne. La, a duniya zaka nemi lahira. Kar mai sakaci da wannan. Allah ka ba mu ganewa. Qul, ga ya musu, lastu alaikum bi wakil. Haka ne? Wa kadzaba bihi qaumaka ko? Yawa, mutanenka sun karanta wanda wa huwa kuma shine gaskiya. Qul, ga ya musu, lastu alaikum bi wakil, ni ba mai matsa ba ne akan wakil wanda zai tsaya tsayin daka dole sai kai. To ai Allah shine ni'mal wakil. Manzo abin da ke kan shi yadda sako wa ma hasil bala, ko kai ne in ka yadda sako bai ba, lasta alaihim bi wakil. Ai kai ba mai kakabawa ba ne, aikin ka shine ka yadda saƙon, ka faɗa abin da ya sau gare ka. Wai za ra'aita alladhi, na'am, likulli naba'in ko ka karanta, likulli naba'in mustaqar, kowane labari na da matabbatan shi. Amma yatasaalun anin naba'il azim, kan me suke tambayar ka ya manzala? Suna tambayar kan babban labari, shine mai tashin kiyama. Likulli naba'in mustaqar, Kowane labari akwai matabbatan shi, wa sawfa tus'alu ko kuma sawfa ta'lam, da sannu kuma za ku sani. Ma'ana duk abin da Allah ya ba da labarin shi zai tabbata. Labarin kullu nafsin ba labari Allah ya ba mu ba? To akwai lokacin tabbata haka ai. Ko aurenka ne aka sa za a yi, wuyan aiki ba a sa lokaci ba, zai zo ai. Likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun. Kuma za ku san sakamakon ƙaryata manzo da Qur'ani idan naba'i din ya zo ya tabbata, ko gane wa ke kan kuskure a lokacin. Wa iyyakum hana alwaqt. To lokacin tsayawa yayi. Allah abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskure Allah ka gafarta mana. Ya Allah, waɗannan fuskoki masu albarka sun zo dan jin littafin ka ne, Allah ka ba kowa ladan saurare. Ya Allah, kowa da bukatarsa Allah ka biya mai, kowa da abin tsoro Allah ka aje mana shi. Rabbana atina nasara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.